Da suke da wata falala ta musamman wanda ake karanta su a wasu lokuta na musamman domin samun wata daraja da wata ɗaukaka da wani girma na musamman. Abdullahi ɗan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara da dare, to sun ko ya yi ƙiyamun laili ko bai ƙiyamun laili ba, ko ya yi azkar ko bai azkar ba, iya wannan kawai ka iya karanta ka kwanta, to duk abin da kake buƙata wannan daren na alheri ka samu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5008 da 5009. Haka Imam Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 808 da 256. Haka Abu Dawud ya rawaito shi mai lamba ta 397. Imam Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 2881. Ibn Majah ya rawaito shi mai lamba ta 1369. Haka Ibn Hibbana, haka Imam Al-Baihaqi, haka Imam Nasa'i fi Sunan Al-Kubra. Wannan hadisi yana nuna mana falalar da ita wannan wato ayoyi guda biyu wanda ake kiransu Amanar Rasulu suke kunsa da shi na wato alheri, cewa in ka karanta ta da daddare kuma ka san me ka karanta, to ainihin ya wadatar da kai daga duk wani abu na sharri da zai same ka, kuma ya wadatar da kai ga dukkan abin da baka yi ba a daren nan sakamakon karanta wannan aya guda biyu. Haka ya zo hadisin Abi Dhar wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma An-Nasa'i fil Kubra da Imam Tabarani da Imam Al-Baihaqi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani ƙarshen Suratul Baqara wanda yana ƙarƙashin wata taska a ƙarƙashin al'arshi, wanda ba a ba wani annabi irin wannan Amanar Rasulun ba, ba wani annabi da aka bashi wannan sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da haka za mu ji waɗannan manyan addu'o'i guda bakwai da suke ƙunshi a cikin wannan, wato da kuma roƙon da aka wa Allah ɗin guda bakwai, wanda in dai Allah ya amshi wannan roƙon naka bakwai, to ka gama samun arzikin duniya, ka gama samun arzikin lahira. Sannan kuma ya zo hadisin Huzaifa, shi ma wanda ya zo a cikin Sunanin Kubra da cikin Musnad, Ibn Khuzaimah ya rawaito shi da Tayalisi da Bazzar, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an fifita mu akan mutane da abubuwa guda uku. An sanya ƙasa ta zama mana masallaci, ko ina sai kai sallah in ta kama. Sannan kuma an sanya mana ƙasa ta zamo mai tsarki, za mu iya yin taimama da ita. Sannan an sanya sahunmu ya zamo irin sahun mala'iku. Sannan an bani wasu ayoyi da suke ƙarshen Suratul Baƙara wanda suna ƙarƙashin taska na al'arshi, ba a ba wani annabi da ya gabace ni ba, ko ba za a ba wani wata falala kamar wannan ba a bayana. Haka ne ya zo hadisin Annu'man bin Bashir ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya rubuta wani littafi kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 2000, sai ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyu wanda suke ƙarshen Suratul Baqara. Ba a karanta su a cikin wani gida so uku da daddare, shaidan ya kusanci gidan. Duk gidan da ake karanta Amanar Rasulu, to shaidan ba zai iya zuwa gidan ba, balle kuma a ce a karanta Suratul Baqara din gaba ɗaya, wanda ya zo hadisin Muslim, duk gidan da aka karanta Suratul Baqara shaidan yakan tattara komatsansa da iyalansa da jikokinsa da tattaɓa kunnansa ya san da dare masa. Haka ne ya zo hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wato ga Jibril ya zo, sai aka ji wani rukuki a sama, wurin kakakakaɗin nan kamar ana buɗe ƙofa. Sai Jibril ya ɗaga kansa zuwa sama, sai yake cewa wannan ƙofa wadda kake ji ana buɗewa ba ta buɗe ta ba sai yau. Sai kuma gashi wani mala'ika ya sauko, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ka yi bishara da samun wani haske guda biyu wanda aka baka su ba a ba wani annabi ba gabaninka. Ita ce Fatihatul Kitab da kuma ƙarshen Suratul Baqara. Babu wanda zai karanta wato wani abu ya roƙi Allah a cikin wannan Amanar Rasulu face Allah ya biya masa waɗannan buƙatun. Haka da daga Ali bin Abi Talib yana cewa ba na sanin akwai wani mutum da ya fahimci musulunci ya zo ya kwanta bacci bai karanta Amanar Rasulu ba.
In ka san irin alheri da tsari da kariya da kake samu daga shaidanu da ibilisai da masu makaru da masu jifa da mayu da masu samu, in ka san irin kariyar da kake samu, to ba yadda za ka karanta ka kwanta bacci ba tare da ka karanta wato Amanar Rasulu ba. Bisa za mu ga da tsofaffi ake turuwa suke bi gida gida suke koyar da mata Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu da Fatiha. Haka na da hadisi da yake cewa ji manzo Allah yana cewa ku karanta waɗannan ayoyi guda biyu da suke ƙarshen Suratul Baqara, domin Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanyar fifita shi da fifiko wajen saukan masa da ita wannan wato ainihin wato ayoyi guda biyu. To wannan shine a taƙaice falala na ita wato waɗannan ayoyi guda biyu da kuma abin da suka kunsa na saƙonni da suke nuna mana farin ciki da jin daɗi da kuma godiya ga Allah bisa wannan wato falala da Allah ya mana kasancewa cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda.